Sarauniya TV, tashar al'umma.
To bismillah. Ga guri zauna.
Dole ɗan boko ya yi faɗi.
Kina jin daɗi fa wallahi.
Ha ba dai.
Allah, kamar da na faɗa ba ke yar gayu ce. Gaskiya.
Wallahi to ya za a yi. Ka san me? Ina zuwa. Bari na zo.
Okay.
Mummuna ko 'yar gidan waye? Baban yawa. Ba mu harkar ƙari, ka gan mu kaga ɗan gaye. Baban yawa. Mun fito fes fes kuma a jikin mu babu jirwaye. Baban yawa. Da mun fito ku faɗa. Baban yawa. A ko ina ku faɗa. Baban yawa. Mun gani ku faɗa. Baban yawa. Mu ɗin ne ku faɗa. Baban yawa. Baban yawa. Baban yawa.
Hello, yallaɓai.
Baban yawa.
Yallaɓai, da Allah ku zo da sauri, wani mugu ne azzalumi ya zo a cikin gidana ya kashe min mijina. Gashi na a cikin ɗaki yanzu na kulle shi, don Allah yallaɓai ku zo da sauri, zai gudu. To shi ke ne yallaɓai, don Allah ku yi sauri.
Baban yawa. Baban yawa.
Ka san wata baka san wata. Ba kai ma mata ba? Ka gama daga kaina Allah in gaya ma.
Madina! Madina! Haɗa nan ba ya ja mun. Haɗa nan ba ya ja mun.
Mun yi karatun mu tabbas ba.
Da haba dan Allah. Madina, ya zaki mun haka? Me kuma ya faru? Dan Allah. Na rantse maka da girman Allah ranka dai, wallahi ba haka ba ne. Wallahi tallahi ba haka ba ne.
Idan ba kai ba ne, me ya kawo ka har cikin gidanta, har ɗakinta?
Tsaya ka tsaya kai daɗe. Madina, ki gaya musu gaskiya mana.
Ya kashe min mijina, ba abin da ya maka saboda sabon mugunta ka kashe.
Na rantse da girman Allah ba haka ba ne. Matan nan dabara ce ta kawo ni cikin gidanta, ta kira ni a waya ta kawo ni cikin gidanta, daga cikin gidanta kuma ta ɗauke ni ta kawo ni cikin ɗakinta. Ashe zai ma take da kalamin sharti na
Sami hanko.
Lillahi. Madina, dan girman Allah ki gaya musu gaskiya. Kin ga mutanen abin da suke musu, dan girman Allah ki faɗa musu gaskiya. A'a wallahi. Na rantse da Allah ya labe ni ba criminal ba ne ba. Wallahi ni ba criminal ba ne.
Sami hanko.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madina, dan girman Allah.
Baban yawa. Baban yawa. Oh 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 oh. Baban yawa. Ya ya. Baban yawa.
Dan girman Allah ya labe ku ya ku. Sai an muku jawabi abin da ya faru. Na rantse muku da girman Allah ba ni ne na kashe mutumin nan ba. Wallahi tallahi ba ni ba ne. To ta gaya mu gaskiya mana.
Baban yawa.
Baby, me kake yi kuma a nan gurin?
Baby, alhamdulillah. Gwamma da kika zo. Wannan matar ce masharrantacciya sai mun lallaba ta kawo ni gidanta. Ta zo ta kala min shirin cewa wai na kashe miji. Wallahi tallahi baby ban san komai ba. Wallahi ba ni na kashe shi ba.
What? Madina?
Ya kashe min mijina mana.
Baby, dama kin santa ne?
Ƙawata ce, Madina ce ƙawata.
Kai, kada ku ɓata mana lokaci. Me ka ku nan?
Yallaɓai, na san abin da ya faru. Wannan ba shi ne ya kashe mata miji ba. Saboda haka ku sake shi.
Menene hujjarki?
Hujjata ita ce labarin da zan baku yanzu.
Kar ki tona mu asiri mana, Zinaru.
Ai ko dole sai na tona miki asiri saboda ba zan bari baban yawa ya shiga wani hali ba.
Baban yawa. Baban yawa.
Yallaɓai, abin da ya faru shi ne.
Saura kuma idan muka je ki bani kunya.
Haba dai, ai wuce nan. In dai wannan wurin ne mun saba zuwa shi ni da baban yawa kuma babu abin da baya siya min a wurin.
Haka dai, kullum aikin kenan. Hello?
Zinaru, da Allah kina gida ne? Da Allah ne ke da jini, da Allah ku zo.
Wallahi dokin zuciya ne ya ɗauke ni. Gaskiya kai ne a baro ni.
Ban gane abin da kike nufi ba Madina, ki buɗe baki ki mun magana.
Zinari na kashe mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kashe mijinki.
Zinari na kashe shi. Da Allah ne yanzu ki gaya mun yaya zan yi.
Ina zuwa, ga Bili ta zo wurina. Bari mu shawara da ita sai in sake kiranki.
Da Allah ku zo da sauri.
Madina ce ta kashe mijinta, ita ce ta kira ni wai yanzu tana neman in ba ta shawara.
Cabɗi jam, aiki ja, ita ko Madina me ya kai ta aikata wannan mummunan aiki haka?
Sharrin zuciya ne ya ebe ta. Na tabbata da wata ta kama shi, shi yasa ta kashe shi, kin san shi da shegen bin mata.
Tabɗi jam.
Me yi tunanin bata mafita, tunda yanzu aikin gama ya riga ya gama.
Na san yadda za a yi. Kwanaki ba ta gaya mana cewa tana da wani saurayi ba? Ai kiran shi kawai za ta yi ya zo gidanta tunda bata san bai san tana da aure ba. Kawai ta manna mai wannan kisan.
Oh, haka za a yi. Bari na kira ta nasarar mata.
Baban yawa, baban yawa, baban yawa, baban yawa.
Kin tabbata abin da ya faru kenan?
Eh yallaɓai, wannan shine abin da ya faru.
Wallahi Zinar biki ma adalci ba, Allah isa tsakanina da ke.
In mun shiru munafuka, ashe dama ke ce ke kashe mijinki.
Kai, kwanci anko ku sa mata.
Na gode baby. Dama na san ba za ki bar ni cikin wahala ba. Alhamdulillah. Ha.
Sa mata anko.
Ba mu tankawa mummuna ko 'yar gidan waye. Baban yawa. Ba mu harkar ƙari kagan mu kaga ɗan gaye. Baban yawa. Mun fito fes fes kuma a jikin mu babu jirwaye. Baban yawa. Da mun fito ku faɗa. Baban yawa. A ko ina ku faɗa. Baban yawa. Mun gani ku faɗa. Baban yawa. Mu ɗin ne ku faɗa. Baban yawa. Baban yawa, baban yawa.
Ina godiya baby da taimakon da kika min. Da ba dan ke ba, da yanzu ina can asal a kulle.
Yi min shiru ni karka dame ni. Haba baby, me ka nema ka rasa a guri na har da zaka nemi wata macen a bayan idona?
Sai yake ci baby, ni ba fa soyayya ce ta kai ni gurinta ba. Matan nan na ɗauka kuɗi za a samu a cikin tafiyar, ni in amfana ke ma ki amfana. Ina zuwa sai na ga ashe ungulu ce da kan kaza.
Ni dai dan Allah ka sake min irin wannan, ban jin daɗi wallahi.
Shikenan, ki haƙuri ma baby, in Allah da ba za a sake ba. Wow, kin ga yadda kika kyau? Ya wannan ɗinkin mai hawa uku step by step. Duk da dai muna cikin wani ne amma wallahi tun a gidan na ga kin min kyau. Baby kenan ya baki gaya muna ba da kuɗin kayan nan ba.
In gaya ma ka biya kuɗin wannan kayan? Ni da na sani ma na barka da su sun yi maganin ka.
A haba, haba baby, wallahi na san ba za ki iya ba. Zinari ta baban yawa fa ake kira. Ai ni da ke amana ne.
Ba wani amana, sai ka yi abu ka ringa cewa wani wai ni da kai amana.
Yanzu na ji, kada ki damu baby, yanzu ki je gida ki dan samu ki wanka, ni ma in watsa ruwa, in na dan ci ado zan yi wankan sukari sai in fito mu dan yawa gari.
To shikenan, sai ka fito.
Yawwa.
Sai ka fito.
Aha. Sun sake kira kenan. Bari zan yi bismillah in ɗauka, wataƙila watan arziki na ne ya kama. Saka layi ana ta kira. Bismillahir rahmanir rahim. Hello.
Hello?
Me kace?
Kalayin yana da matuƙar amfani ne a gurina don Allah.
To shikenan. Ba matsala, amma abin da za a yi gaskiya ba zan ba ku layin ku ba.
Kaga, za mu baka ₦500,000.
Ba komai. Shikenan, bari in tura muku account din yanzu.
Baban yawa.
Wallahi za ka gane barna a gabas take.
A shirye tsintar layin na alkhairi zai ja mun. Sai ka ce mafarki da ka tsintar waya zan samu layin 100,000, zan samu kyautar 500,000. Bari in tura masa account number ɗina ganin inda gaske suke yi.
Baban yawa. Dole ɗan boko ya yi faɗi ya nuna ya waye. Baban yawa. Mun yi karatun mu tabbas ba a manna
A yan gaske ne waɗannan. Yan gaske ne, arziki na ya zo 500,000. Yanzu zan bar layin nan in buga zinaru.
Ko kwalla ma ba zai sani ba, mu tafi mu je mu ɗan yi chilling ɗinmu da 500,000. Wai wai wow. To fa ɗakin ma dai.
Akai ajinta ta waye.
Bawan Allah, kai wani irin mara adalci ne.
To shikenan, ba za ku je, ku je kawai, kada ku kara mun, ku bar shi kawai. Ku bar shi, zan ci gaba da amfani da layin tunda haka ne.
Duk kuɗin da muka baka, duk kuɗin da muka baka, kuma mun gaya maka inda muke zaka zo ka same ka kawo mana abu, amma har yanzu.
Ko dai 200 ce ko kara mun, kaga na hada ga 500 ɗin can sun tashi bakwai.
To shikenan, naji, ba damuwa, za mu ƙara maka 100,000. Wayan layin nan tana da mahimmanci a gurina, dan Allah dan Annabi ka kawo mana. Muna gurin da muka gaya maka. Kai.
Sarauniya TV, tashar al'umma.